Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 20. A ida ma Kairat kwalliya, masha Allah, ta yi tsaf abinta. Da kwalliyar kai da gani kam ta san hannunta. Har kwalliya aka fara mini yayin da na fito, masha Allah. Ni ma da ka gane ni zaka ce wata amaryar ce. Kairat in ma kam tsokana ta take. Na kasa gane wace irin tsokana ce take mini a yau in. Ban san kalar ta ba, ba taɓa mana wasa kwatankwacin irin ta yau ba. Sai ka ce wata amarya, amarya an sha ƙanshi. Amare, sai amare. Wasa take mini wanda ni da kaina ban gane yanayinta ba. Amare, ai ku ne amare. Sai da mu biyo a 'yan kore. Eh, ni ban tashi aure yanzu ba, ina so in koma karatu domin cikar gurina da na mahaifiyata. Daga baya kenan, kawai ta ce mini. Ke magana ba, me ma'anar daga baya kenan? Na ce mata. Da dai tanka ni ba, na yi ta ta magana daga baya kenan. Baya kenan, daga baya kenan. Me kenan maganar take nufi kenan? Ranar da aka ɗaura wa mugun aure, a ranar aka haɗa tare da ni. Da ni aka haɗa, matansa biyu, ita ce uwar gida, ni ce ta biyun. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Inda ya ji ana ɗaura auren Haidar da Kairat. Ku ga tashin hankali a gurinsu, don jin kalmar yake yi kawai sauka a radu. Shi da kansa bai san da wannan zancen ba, ashe Abba ne ya yanke komai. Abban kam ya gaya ma Umma, Umma fatan alkhairi kawai ta yi. Ta cakwakiya dai kam. Shi a gida ɗaya. Kan wannan fatan alkhairi ne, ta ce ta so ta gaya mini, Abba ne ya ce a'a ki bar ta. Ɗauro auren daga bayin idan aka dawo daga dina. Tara su ne su duka sannan na musu bayani. Manyan yanzu dai kam to ki barta. Shi yasa ashe Umman take mana wannan kallon wanda ban gane shi ba. Ta ɗibga mini magungunuka kala-kala wanda ban san ma wani iri ba ne ba, ban san kalar su ba. Ai ta bani a ce mana wai maganin zahi ne. Ni ce kadai bata gaya ma ba, amma kam ta gaya ma Kairat. Kairat in ta san komai. Amma take ta mana wannan zolayar. Am, baiwa Allah ban san halin da ake ciki ba. Ina ta damawa ana shanyewa ba tare da ni ba. Ga dai ni nan wurin, amma jikina kam bana jin shi da daɗi. Sai kam rashin jin daɗin nawa da musabbabinsa. Ashe dai kan an ɗarme ni da igiyoyi a kaina. Da ban san su ba sai zuwa gaban nan zan san su. Sai shi kan mugun ya san da komai, shi yasa ya min abin da ya muni. Ni da bana son shi, baya so na. Idan aka ce za mu zamna a gida ɗaya, to tabbas akwai matsala. Ni kam bana jin zan taɓa son shi, wallahi bai mani ba saboda wannan mummunan halayen nasa. Ko kaɗan ban taɓa jin ya taɓa burge ni ba ko ya kwanta mini a raina ba. Ina dai mishi girmamawa a matsayin shi na ɗan uwana, amma duk da haka idan ya takulo ni tabbas sai na masa kwatankwacin abin da ya muni, don har yanzu ba ƙyale shi nake ba, shi ma ba ƙyale ne yake ba, sosai yake cin zalin ina. To a hakan abban me ya gani har ya yanke hukuncin cewa ya haɗa mu aure da ni da shi. Dai kam da dai an mini shawara, wallahi da ni kam ba zan taɓa yarda ba. Wallahi kam da an aure shi ai gara da kowane ne a haɗa ni da shi. Ni ban ga ranar da zan ce ma wai zan fara son shi ba. Ni wani irin zama ne ma zan yi da shi. Umman dai ce take ce mun to ku tashi fa ko ga motoci nan sun fara zawwa. Nasa nake aje a dawo da guri. Kun ga lokaci yana ƙurewa. Ga yanayi na gari yana baya da kyau, kamar ma hadari nake gani a saman nan. Wallahi dan dai kun takura kun ce sai kun yi ne. Ni idan son samu na ne wallahi kar a yi wannan abu. To kaga mai neman rigima ce ne yayin da ta kalli Kairat a dole ita sai an mata an yi dina. Ni dai kam abin da muka sani a da da an ɗarma aure amarya kawai a tsallame ta akai ta ɗakin mijinta, ai shine magana. Amma yanzu wani zamani dina ƙauyawa dai ƙauyawa menene ma ɗayan. Kai Allah dai ya shirya ku wannan ƴaƴan zamani, wallahi kuna tarkan mazajen ku kawai kashin kuɗi na ba kai da ba dalili. Na ce ma Umma saboda ni da ma wallahi ban san su ba, ban taɓa zuwa su ba, ni biki ma ba na ce na taɓa zuwa biki ba. Gaskiya idan ma na je to tabbas na manta. Hakan ne na ce ma Umma, na ce ai kun san yanzu da yake yayi ne, ku bar ta ta yi mana yanzu idan ba a yi kun san ta inan nan na ce ina kallon ta ina haɗu da hararan to wallahi sai ta yi shekara tana mana mita abu ɗaya an hana ta ta yi. Kun manta nan kwanan baya fa kitso ne ma fa kaɗai da kuka hana ta tahi a ranar ta kama mana mita, ta kama mana mita. To na ga ba a yi dina ba ta biki ba. Ai kun sa akwai matsala, sai ta shekara guda tana mana abu. A ranar na ta ce kya ji da shi dai wallahi, amma dai kam dina ai an yi an gama insha Allah. Ce ta ce wallahi ku dai kam Allah ya shirya ku. To haka za ku ta ku da ta yi ku ce ko? To Allah ya shirya ku wallahi. Kuma da za ka kalle ta a wani fuskar nata za ka ga yanayin walwala hankali kan diyar tata ta yi aure gidan mijinta hankali kwance ba tare da wani mashakil in ba ta matsala ba.
A wani yanayin kuma tana tausaya mini kan halin da zani shiga. Gani ƙaramar yarinya da ni an haɗa ni da wannan da ba daidaito muke ba. Hakan ma duka bata ƙare ba har sai an haɗa ni tare da wata kishiyar wadda duk da ta sani Hanisa ba halin arziki ba ne da ita, amma shi ma dai da nacin tsiya irin na Haidar wai dole sai ya aure ta. To ni dai mi zan ce, sai dai in musu fatan alkhairi. Allah sa wannan ɗiya ta ƙwaci ‘yancinta a gidanta. Wallahi idan har ba za ta jajirce ba, to akwai matsala tare da ita da Hanisa. Dan Hanisa kam sai a hankali. Wallahi gashi shi ma kam wata kala, da ma ko a ce yana son ta ne ko ya ne zai taka birki. To ni a gudu na ma ina tsoron su tare baki ɗaya ta cin zalin yarinya. Kai da ta ce ke ta kiran Umma, Umma ta yi dogon nisa dan ba jin mu take ta yi ba. Umma, Umma, sai can ta yi firgit ta zaburo ta ce na'am. Umma, kin ce mu shirya mu tahi, amma kuma ke kin yi tsaye kina ta dogon tunani. Lafiya kuwa? A lafiya lau. To ba dole in ki gani a dogon tunani ba, yar ɗiya ta kwalli ɗaya yau za a ɗauke mana ita. Kawai ta yi murmushi. Umma, dina ne fa kawai za mu sai ai mun dawo ko? Kawai ta ce to hayya oya. Yayin da ta samu gaba masha Allah cikin takon mu na ƙasaita. Duk wanda ya gane mu sai ya wuce masha Allah, don wallahi mun yi kyau abin mu sosai. Hasadi kaɗai zai gan mu ya ce ba mu yi kyau ba. Kam har ma na fi ta kyau, na fi ta hitowa sosai a amaryata. Don wallahi idan ka gani sai na fi tahiya da imanin mutum. Ga takona na bayan yanzu na ƙara samun gogewar rayuwa a zamantakewa na na gidan tsayin wata 3 kenan. Kairatu ɗin ta ƙara gogar da ni kan wasu abubuwan da ni ban san su ba. Na ƙara wayewa sosai. Ba za ka gani ba ka ce Kairatu in baya bace ba. A ɓangaren Hajiya Amina ko, tunda Alhaji ya zo matsayin mijinta bata tako ta zo ta gan shi ba. Bayan alhalin mai gadin turar da ya shigo ta gaya masa cewa Alhaji ya shigo gidan. Kawai ta je ta hakince akan ɗakinta tana jiran ta ga Alhaji ya zo wurin nata. To shi kuma Alhaji dama ya taho da cikinta, bai je ba har bayan sati. Rada aka cika sati ne ta yi ɓangaren Hajiyar ta zo ba sallama ba komai, Hajiya sai jin ta ana buɗe ƙofar shigowa. Ta sani ba mai mata wannan al'adar sai ita, kawai ɗago kai kai ta yi ta kalle ta. Sannan ta ce mata sannu. Ce mata ta ma ta yi sannun, ta ce mai gidan fa, ta ce baya nan. Tana mata kallo ƙasa wa sama irin kallon ƙasƙanci. Hajiyar dai bata tanka ta ba don ta san hali inda sabo kam ta saba da mummunan hali irin na Amina. Ita ce idan ma har yana nan to ki gaya masa idan ya zo ina magana da shi. Oh, idan yana nan aikin san ba zan hana shi in ce miki ko baya nan ba ko in hana shi zuwa gurin ki ba ko? Dan abin kan ita ma ya fara bata haushi. Ta ce mata baya nan, to me kuma take so ta ce mata? Tana nihin ta ɓoye sani ko menene? Baya nan, ki je idan ya zo zai je wajen ki ko? Ganin umman halin umman ta fara mata kamar za ta mata tsiwa ne, kawai ta ce, "Okay, idan ya zo dai kam ki gaya masa saƙona ko?" Hakan dai kawai ta ce tana ɗaguwa ba tare ta ce mata komai ba. Ta bugo ƙofar da ƙarfi har sai da umma ta ɗan razana. Allah ya shirya ki Amina, idan har mai shiryuwa ce ke. Yaushe za ki san kin girma? Kin girma amma har yanzu baki san kin girma ba. Kai ina dalilin wata rayuwa dai kam. Tana cikin sakowa ne sai ga abban ya shigo cikin gida. Kallonsa ta take cewa, "Oh, ashe ma kana nan. An ce mini fa ka zo, yau ka shigo ko yaushe ka shigo?" A'a, na kwan bi da shigowa fa. To ya aka baka shigo kote na ba? Saboda ban yi ra'ayi ba. Ai kin san gidana ne, duka inda nake so zai shiga a nan wurin. Ko? Ta ce masa, kenan kana da duka inda za ka shiga. Ai na gani idan har lokaci ne ai ka samu ko? Ai ya kamata ka yanzu a ce an koma a ɓangare na saboda ai yanzu lokaci na ne. Kallonta ya a wani sagalala ya ce ko kenan akwai har wani abu da ake ɓangarewa na ɓangare wani ko wata ko? Ai ni ban san da wannan tsarin ba, kuma ban san da wannan dokar ba sai yanzu. Ani na ɗauka duk inda mutum yake ra'ayi can zai zamna har sai ya ga dama idan ya kakkaɓe ya koma inda yake so. Kuma ai ba matsala ba ne ba wannan ko? Saboda ai ke kika sabar man da haka, kin manta ne a lokacin wurinki nake zama har sai kin gaji da ni ma. Sannan in ɓangaro ɓangare ɗaya. To kuma meye aibu yanzu idan har na komo a nan wurin? Ai na ga ba wata matsala bace ba. To ki bar ni na shana, idan har na shana ni da kaina zan kai kaina kamar yadda aka saba ko? Wallahi ba zan yarda ta faɗa cikin hayagaga. Akan menene za a mana hakan? Wallahi ba za ta saɓu ba. Yau girki na ne kuma dole a koma a ɓangare na ko? Ce mata. Ai doka ce kuma an riga an zartar kuma ban ga wanda ya isa ya tarar da ita ba. Ya faɗa mata yana mata kallon ƙasa wa sama. Na tsantsar da na sani kallo irin na tsantsar tsantsana yake mata sosai. Wallahi Zai yiwu ba, yau dai kam dole ka dawo ɓangare na, ni kam wallahi ba zan je ba. Kin ga ki kiyaye ni fa, wallahi ki fita ido na in rufe, don wallahi idan baki yi wasa ba zan fato ki ne uban kowa ma ya futa. Ke na gaji, ina dalili na dan fari, shekara da shekaru ina ta fama da abu ɗaya, wallahi albarkaci kike ci, ba dan albarkaci ba wallahi da tun na yage ki na futa da jarabaki. Wallahi da ba dan a ce sai da girma zo na yage ki ba, wallahi Allah da ba da tuni na gama da babar rayuwarki. Ke kin ma samu ban je na ke kika liƙe ba, shine ke kike so ki zo ki mini wani zan rawan kai a saman kaina, to ki kiyaye ni wallahi, ki kiyaye ni, ya ce mata yadda yake tsallaka yana wucewa. Hajiya Sagalala ta yi da baki tana kallon ikon Allah. Alhaji ne kuwa, alhajin ta ne koya dai ake ciki? Tabbas shi ne, tabbas shi ne. Ai kuwa tana cikin da haka ne, ni kuma na sauko daga benen ɗakin. Ai kuwa gabanta ne ya ƙara darsewa ya faɗi, ta ce tabbas shi kenan, komai ya gama. Zuwa ne na gaishe ta, ko kallon arziki bata ishe ni, sai wata harara da ta bi da ita da wani kallo irin na tsana. Ni da kana sai na shi dan hanjin ciki na kaɗa tun saboda matar bata kwanta mana ba sam a raina. Sam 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 ban ji ta kwanta mana ba, ga kuma wannan yanayin kallo da take bina da shi irin na tsantsan. Na tashi jikina a sanyaye, ban sake bi ta kanta ba. Sai wani tsaki take wurgata da shi, ai ko fu ta bi ta wuce kamar an tada ta sama. Dole Alhaji ya mana wannan cin mutunci, ashe komai ya ƙare. To wallahi kam ai ba za ta sabu ba, ba za ta sabu bindiga a ruwa ba, ba za na bari ba duk wahalar da na sha shekaru da shekaru ɗaya rana ta wargaje. Dole in sake ɗaukar mataki, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan yarinya kuma dole ta bar gidan nan, idan har tana cikin gidan nan kenan za a ce a raba gado a bata na mahaifiyarta ko? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni kam komai nawa ne, yo ko ɗiyan shi ma da na raba su da dukiyar yanzu kenan za su dawo cikin dukiyar hake hake su yi cikin ta ko? Ni ko ina tsinanin yaran can ma suka yi da idan har suka fice cikin gida ba su san su dawo ba. Ai ko da sauranta ta ɗaga wayar ta sai da ta kusan kira biyar ba a ɗaga mata ba. Ta ce yana China shashacin tashi da mata. Kai ina dalili ina ɗan mahaɗiya ka an Allah ɗiya kamar ƴan Allah ba ni. Ke ta yi kawami amma waya ba a ɗaga ba. Ba sai da ta gaji don kanta ta yarda ta. Shi dai kam tana cikinsa kamar ka taɓa ta ta yi bom don ka takulu takulu sosai sai kai kawo take ta yi a cikin gida. Ɓangaren Nazir ko yana can yana tashar holiyarsa kan abin da ya saba. Shi dai kam daga ƙwaya sai mata su ne abokan shawararsa kuma su ne abokan tarayyarsa. Idan kika gansa ba tare da ɗayan ba to tabbas yana tare da ɗaya. Har baya tare da ƙwaya to yana tare da mata. Shi ne kawai musamman rayuwarsa. Kuɗin mahaifinsu kawai ne yake yanka yana ɗiba, ba abin da ya dame shi. Ya ma mata hidima ya sha ƙwaya. Shi ne kawai, baya ar baya as. Kam yana tare da wata matar da ya samu akan titi. Ya gane ta ya ga ta kwanta mashi, ita ma da yake irin su ce a bikiyar baɗalancin ce, shine aka zo aka tare a hotel ake ta baɗala abinsu. Shi yasa da umman nashi ya kira, ya ga kiran amma ya ƙi ɗoka. Ba zai katse uzurin da yake yi ba kawai saboda ya ɗauki kiranta ba. Shi kuma Sadiq ɗin ya tafi ƙasashen waje yawon shaƙatawa, shi ma dai kam kamar ɗayan dai ne, ba fa'ida. Kullum dukiyar mahaifinsu a kansu take ƙarewa, sai dai ya nema tuƙuru su da ci, su da banzatarwa, kuma ba san su tattala su gyara ba, sai wa'anga da ya ƙi jini kam su suka san ciwon kansu, suka san su nema. Dukkan abin da Alhaji yake yi baya sa 'ya'yanta ciki ko baya sa ta a ciki. Ko magana aure ma da ta ji a gidan kawai bata sani ba sai da ta ga kawai ana gayyace gayyace. Ganin dai Hajiyar kar ta gani shiru ne ta je ta gaya mata. Take cewa za a ma ɗiyarta aure, sai da ta kalli ta ce wata ɗiyar a ciki, ni kamar aikin san bani da ɗiya mace. ‘Ya'yana biyu maza kuma na san ba su tashi aure ba, balle har dami kaina a ciki ko? A'a, kar ki damu, Kaira ta ce fa za ta yi aure. Ok, ki ce ‘yarki za ta yi aure, to Allah ya sanya alkhairi kawai ta faɗi. Tana mai karkatar da kanta, ta yi wani tsinannen ɗarmin ɗan kwali wanda ake kira ture ka tsiya. Tana zaune saman salon ne yayin da take ta karkaɗa ƙafa. Umma dai ganin ta dai babu arziki a gurin dai, shi yasa ta so ta fito. Ta dama ta ce ta gaya mata ne ko ba komai ta fidda haƙƙi na zaman tare da ake a ciki. Ta san dama ai za a rina, za a yi kwatankwacin haka. Sabgar da ake ta yi ba ta juyo ba gidan ba kuma ba ta shiga cikin sabgar kuma ko da irin abin da baka so ta ce gashi a yi gudunmuwa a ba wanci ba ta yi shi ba kuma dama ba su sa rai in za ta yi ba. Take ta shiga tana fita. A yi wancan a warware, a yi wancan a warware, yanzu dai a wannan matsaya ake ciki. Motocin da aka kawo su muka shiga har zuwa gurin dina. Masha Allah, an tara mata, maza, masha Allah. Komai Za ka gan shi a tawula an gyaggyara sa, abinci kowane kalan nau'i kake so an haɗa sa, lemu, ruwa, kai dukkan wani juice da kake tunani tsadadde ne za ka gan shi a wannan gurin. Kujeru guda biyu ne da aka ware, shi muka je muka zauna a gurin. Ni dai kam kallon Umma nake ta yi. Ƙaramar Kairat, wato Hanne kenan. Hannan ce take ce mana ki zauna a nan wurin ke ma ko? Kallonta ne na ce a'a, ai kin san wannan gurin na wajen amare ne, ni kam ai bai cancanta in zanna a nan ba. Ki barin dai in shiga ga layin inda ƙawaye suke can wurin ko? Zan je in zauna a can wurin zai fi. Yanzu 'ya'yan nan bai cancanta da gurina ba. Ai kuwa ya ma cancanta da gurin ki nus firnus. A'a, abin da kika ji shi na gaya miki. Gurinki ne ke ma ki zauna a gurin ko? A'a, na ce mata, dan ni ban yarda da in zanna wannan gurin ba, ai wannan guri na amare ne, dokin nasu ne. Ba wanda ya kamata a ce ya zauna musu a wannan doki na wannan rana sai su su kaɗai. Ina a bar ni, ni na koma dai inda ya kamace ni na zauna. Bata yarda ba, dole dai sai da na zauna a gurin nan. Ni da kaina na shiga tabbas yanzu ku kwanto kam akwai abin da yake faruwa da ban san da shi ba. In ba haka na ba me zai kana a gurin zaman amare? Ni da baya ya ba me zai kawo ni a gurin? Kada ta ita ma kallo na take tana murmushi. Ni dai yaƙe kawai nake yi don ta ciki na ciki, don wallahi ban san faruwa ba. Amma dai kam bana cikin kwanciyar hankali sosai. So ƴan uwa, ana mu kawo muku ƙarshen littafi kashi na 20. Ku dakace mu gobe inda za mu kawo muku kashi na 21. To ku yi haƙuri fa da rubutun marubuciyar ne, tana sassarƙo shi ne a cikin juna. Amma dai kowanne idan aka ajiye hankali za a fahimci inda aka dosa. Kar ku mance da share, like da subscribe saboda mu san labarin yana muku daɗi ne ko baya muku daɗi. Ba mu ra'ayi akan wannan littafin da muke karantawa a yanzu. Mun gode da jimirin sauraron mu da kuke yi. Kaiwa inda muke so ba idan har babu ku abokan hira. Godiya muke yi fa.